Yawwa, bismillahir rahmanir rahim. A yau za mu buɗe sabon shafi a lissafi. Kuma wannan shafin shine negative, shine wannan shafin shine negative numbers. Saboda haka ya kamata mu fahimci ma'anar negative numbers kafin mu ba da misalai kala-kala yadda za mu haɗa negative numbers da positive number a lissafi. To, menene ma'anar negative number? Idan na rubuta biyu, misali biyu, wannan a lissafi ana ce mashi positive number. Kuma ma'anar positive number shine plus 2. Amma idan ka rubuta 2 da plus 2 da 2 duk ɗaya ne, ba da ya rubuta plus ɗin ne a gaban 2 saboda ɓata lokaci ne. Amma yanzu ne idan ka rubuta minus 2, minus 2 ɗin nan a lissafi muna kiran shi negative number. So yanzu ni ina son ƙirƙiro wani dabara yanda za ka iya bambanta negative number da kuma positive number. Kuma a nan mu ɗauki negative number kamar bashi, bashi watan ka ari kuɗi ko? Positive number kuma akan kana da kaza ko kana da kuɗi. So idan na ce minus 5, abin da nake nufi kenan shine ka aro ₦5. Idan kuma na ce plus 6, kana da ₦600. Misali ne fa, minus 5 ka ari ₦5, plus 6 kana da ₦600. Akwai kuma yadda za mu yi mu gane ma'anar negative number idan mun yi bayanin ma'anar zero. Saboda haka bari in ja layi a nan. Idan nan zero ne, kaga idan kai hannun dama, za ka samu 1, za ka samu 2, za ka samu 3, za ka samu 4 har illa masha Allahu. So kaga duk waɗannan yanzu nan positive numbers ne. Amma idan kai hannun hagu fa, idan kai hannun hagu za ka samu minus 1, za ka kuma samu minus 2, za ka samu minus 3 har illa masha Allah. Kaga positive number daga 0 ka yi hannun dama har illa masha Allah. Negative number kuma su ne wa'annan, daga 0 ka yi hannun hagu har illa masha Allah zai baka negative number. So yanzu ina fata mun fahimci bambanci tsakanin positive number da kuma negative number. Saboda haka bari mu ɗan ba da ƙaramin lissafi yadda za mu ƙara fahimci ma'anar negative number. Misali, idan na rubuta minus 5 plus 10 equal to what? Ana buƙatar ansa ne. A turanci ko a lissafi zan ce wannan shi ana kiran shi equation ne. Eh? Menene minus 5 plus 10 zai bamu? So idan mun bi misalin da muka ba da, minus 5, ka ara ₦5, washe gari kuma sai aka baka kyautar ₦10. Kaga dole ka biya bashin kenan. Idan ka ara ₦5, washe gari aka baka kyautar ₦10, sai ka ɗebe ₦5 daga cikin ₦10 nan ka ba da ka biya bashi. Nawa zai rage kenan? Ba shakka 5 zai rage. Saboda haka minus 5 plus 10 is equal to 5. Kaga ba za mu rubuta plus 5 a nan ba, saboda da ka rubuta 5 da plus 5 duk wanda yake lissafi zai gane cewa plus 5 5 ne. Bari mu ba da misali na biyu, minus 2 Minus 3 is equal to minus 5. Ana bin ka bashin ₦2, sai mu rubuta minus 2 saboda mu gane ana bin ka bashin ₦2. Kana sa ran washe gari idan ka fita kasuwa za ka iya samo ko da ₦10 ko ₦20 ka biya bashi ka, amma sai saboda yanayi sai ka kasa samun kuɗi, sai ka ƙara aron ₦3. Gashi can ana bin ka bashin ₦2, sai gashi ka ƙara minus 3 kuma bashi ₦3. To nawa kenan ake bin ka bashi? ₦5. To kaga ba za mu rubuta plus 5 a nan ba, za mu rubuta minus 5 ne saboda ya nuna alaman bashi ne. Kaga jibi idan ka fita ka samo kuɗi kana iya biyan wannan bashin, amma minus minus zai baka minus ne, ka ci bashi sau biyu. Minus 2 ₦2 da kuma minus 3 ₦3, ₦5 kenan. Amma saboda abin da yasa za mu gane bashi ne yanzu nan saboda akwai minus. Okay. To misali na uku, 10 minus 10 is equal to 0. Kana ₦10 sai ka mance shi a gida, ka fita filin ƙwallo, sai ka ga kuma kana so ka yi siyayya, sai ka ari ₦10 sai ka yi siyayya. Da ka dawo gida sai ka ɗauki ₦10 ka ba da. Dama kana ₦10 a gida, gashi ka ɗauka ₦10 ka biya bashi. Saboda haka